يجري القضاء وحكم الله نرضاه، والمرء يصبر إذعانا لمولاه. تأتي الحياة بأهوال مفزعة، والله يعظم في البلوى عطاياه. حكم الإله على الدنيا وزخرفها أن الفناء لمن فيها كتبناه. عز الفراق.
محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Wa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sara mu a wannan yammaci na Litinin 2 ga watan Zulhijja a shekara ta 1434 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 7 ga watan 10 a shekara ta 2013 a lissafin miladiyya. A ci gaba da karatunmu na littafin A'lam as-Sunna al-Manshura na Malam Hafiz bin Ahmad al-Hakami, za mu tashi yau a tambaya ta 183: ma hukumu tanjim? Haka ne? طيب، تفضل.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى: ما حكم التنجيم؟ قال الله تعالى: وهو الذي جعل لكم النجوم لتهتدوا بها في ظلمات البر والبحر. وقال تعالى: ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين. وقال تعالى: والنجوم مسخرات بأمره. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من اقتبس شعبة من النجوم فقد اقتبس شعبة من السحر، زاد ما زاد. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إنما أخاف على أمة التصديق بالنجوم والتصديق بالنجوم والتكذيب بالقدر وحيف الأئمة.
التصديق وحيف الأئمة.
وحيف الأئمة. وقال ابن عباس رضي الله عنهما في قوم يكتبون أبا جاد وينظرون في النجوم، ما أرى من فعل ذلك له عند الله من خلاق. وقال قتادة رحمه الله تعالى: خلق الله هذه النجوم لثلاث: زينة للسماء، ورجوما للشياطين، وعلامات يهتدى بها، فمن تأول فيها غير ذلك فقد أخطأ حظه وأضاع نصيبه وتكلف ما لا علم له به.
نعم، أحسنت. Malam yake cewa ma hukumu tanjim. Yau abin da za mu tattauna a kansa shine wani ɓangare da yake da alaƙa da sihiri, kuma an riskar da shi da sihiri. Sunansa ilmu tanjim, shine ilimin taurari. Na farko ya yi tambaya ne akan hukunci. Kamar yadda ya saba a wannan littafin, yakan takaita a bayanin meye abin da yake daidai, baya kawo ko tarihi ko wani abu mai tsawo, musamman abin da ya shafi ta'arifat. Ba kamar yadda ya saba a littafinsa Ma'arijul Qabul ba, zai kawo ta'arifai ko bayanin ma'anonin abu ta hanyar lugar Larabci kafin shar'ance. Magana akan tanjimi, kafin mu karanta waɗannan ayoyin, malami sun kasa ilimin tanjimi ko ilimin taurari zuwa kashi biyu. Akwai ilmu ta'thir, akwai ilmu tasyir. Ilmu ta'thir shine ilimin aƙidar cewa taurari ko kuma halittun sama suna da tasiri wajen gudanuwar rayuwa ta halittar da take bayan ƙasa, shine ilmu ta'thir. Ilmu tasyir shi kuma ba taysir ba, yawa shi tasyir daga sara Yasiru mai sinun ba sadun ba. Sayr ana nufin tafiya, gudanuwa, ilimin gudanuwa da tafiyar su taurarin shi ake nufi da ilmu tasyir. Yawwa, na biyu kenan. To shi na farko din ilmu ta'thir, saboda hukuncin mai saukin gane shi, malami sun kasa shi shi ma kashi uku. Ilimin yadda da cewa taurari suna da tasiri ko halittun sama suna da tasiri wajen gudanuwar rayuwar halittun ƙasa ya kasu kashi uku. Na farko suka ce an ya taƙida anna hadhihi an-nujuma mu'athiratun fa'ila. Mutum ya ƙudurci cewa waɗannan taurari ko halittun sama, galibi ana faɗin taurari saboda haka muke fassara nujum, kuma shine daidai. Ana kuma cewa kawakib, shi ma ana cewa taurari, tare da cewa lafazin kawakib a ammu minan nujum, ya ƙunshi a sauran halittun sama, su rana, su wata da sauransu, agun yadda wasu malaman suke fassarawa. Wasu kuma suna ɗaukar duk kowanne ana kiransa hakan. Al'ajramus samawiya dai, halittun da suke cikin sama manya-manya, duk sun shiga wannan, ba sai iya taurari ba. Sai dai kasancewar masu harkar sihiri sun fi mai da hankalinsu akan taurari ɗin. Akwai taurari na musamman da sunayensu kowace. To masu imani da wannan hanya ta ta'asiri ɗin, cewa wannan halittu suna da tasiri wajen gudanuwar rayuwar halittun ƙasa, suna baiwa kowanne daga cikin taurarin nan hukunci na musamman da aiki na musamman da alaƙa ta musamman da kuma wato haɗa hawadith ardiyya da waɗancan abubuwa ɗin. Ma'ana abubuwan da suke faruwa a ƙasa, ko wani abu na tarihi ya faru, ko wani babba ya mutu, ko an haifi wani, sai a haɗa shi da waɗannan abubuwa ɗin. To malamai sun kakkasa gashi kashi uku. Na farko shine mutum ya ƙudurci a zuciyarsa, ya zama aƙidarsa ce cewa wannan taurarin mu'athiratun fa'ilatun, suna da tasiri kuma aikinsu ne ke gudanar da wato yadda rayuwar ɗan adam ke tafiya. Bi ma'ana annaha hiya allati takhluqu alhawaditha wa shurur. Mutum ya ƙudurci a zuciyarsa cewa waɗannan taurari su suke halittar duk hatsarin da ke faruwa da kuma abubuwan alheri ma da ke faruwa da sharri da ke faruwa. Duk abin da ka gani na alheri ko sharri, waɗannan taurari su suka samar da shi. To malamai suka ce fa hadha shirkun akbar, wannan shirka ce babba, domin itikadin mutum ya yadda ne ashe akwai wani mahalicci ba Allah ba. Yawa, duk wanda yake mumini na hakika ya yi imani da cewa Allah subhanahu wa ta'ala shi kadai shine mahalicci, kuma gudanuwar halittar nan da suke bayan ƙasa a hannunsa suke. Shine mudabbir, shine khaliq, shine musawwir. Ba wani mai hannu a cikin wannan banda Allah subhanahu wa ta'ala. To mutum ya ƙudurci wani daga cikin waɗannan taurari shi ke gudanar da wani abu na rayuwa, wannan kafirci ne. Mun ji ɗaya kenan. Na biyu, an yaj'alaha sababan yadda'i ilmal ghaibi biha. Mutum ya sanya ta sababi ta hanyar da'awar sanin gaibi, ya amfani da wannan taurarin. Misali, motsin taurari, tauraruwa ta motsa daga nan zuwa nan, sai ce to yau wani zai arziki, gobe za a haifi wani wani babba, gobe wani zai mutu, ko saura shekara ɗaya ai kaza. Mun gane wannan shine ma'anan amfani da motsinsu, shine harakatiha wa tanaqulatiha wa taghayyuratiha, canje-canjen taurarin nan, tunda ba wuri ɗaya suke ba, da'iman suna cancanzawa, suna motsi, suna tafiya daga wannan gefe su koma wannan gefe, daga wannan gefe wannan ya koma wannan gefe, ko kuma yadda suke ɗin wata ran inda aka gansu a wannan gurin wani lokaci, washe gari ba a nan za ka gansu ba. Kamar yadda rana take tafiya tana motsi, wata yana tafiya yana motsi, su ma taurarin nan haka suke, ba guri ɗaya suke ba. Mun gane wannan? To ai amfani da wannan motsin nasu akan cewa sai ya kunu kaza wa kaza, abu kaza zai auku, abu kaza zai auku, wani zai mutu, ko za a yi kaza, ko za a yi kaza, bana akwai damuna mai albarka, ko bana za a yi fari. Lura da waɗannan abubuwa, kun ga wani ai da'awar gaibi ne. Yau to ya ce wannan nau'i na biyu kenan. Kamar misali sai li annan najma fulani sara kaza wa kaza, tunda mun ga tauraro kaza a wuri kaza, to alama ce ta cewa bana ba za a yi ruwa da yawa ba, misali. Ko idan an ga tauraro kaza a wuri kaza, to alama ce ta cewa za a yi arziki.
Har wasu suna gina abin da ya shafi harkar kasuwa, ɓangaren farashi, su ce bana za a yi tsada ko kuma kaya za su sauko su yi araha, duk lura da kallon motsin taurari. Wannan shine nau'i na biyu. Kun ga wancan na farko mai bambancinsu da wannan? Wancan yadda da cewa su ɗin ne su suke halitta ko suke da yawwa suke haifar da abin da ke faruwa. Wannan kuma motsinsu sai a yi amfani da shi a matsayin sanadi ko sababi akan cewa shi ke haifar da kaza. Yawwa. To sai ce mithlu an yaqul hadha al-insanu satakunu hayatuhu shaqa. Kamar misali a ce wane rayuwarsa za ta zama babu alheri, taɓaɓɓe ne shi, ba zai nasara ba a rayuwarsa. Li'annahu wulida fil yawmi kaza, saboda an haife shi ran da tauraro kaza ya bayyana. Mun gane wannan? Yawwa. To wannan yana da kamar irin ya wannan ya shiga cikin irin abin da za mu gani da mun sani ba ko har yanzu ana yi a magazines, cewa shine periscope da za a rubuta a ce kowa ya zaɓi ran da aka haife shi, a ce yau an haife ka rana kaza, to sai ka duba an faɗi cewa duk wanda aka haife shi a irin wannan ranar to zai kaza, zai kaza, zai kaza. Ya shahara cikin mutane da wannan, duk masu karanta magazin haka, rashin sani ya sa an yi ta amfani da shi har mutum sai ta farin ciki ya karanta, ashe an ce zai yi kaza, zai kuɗi saboda an haife shi ranar 1 ga watan Julai kuma ita ce ta dace da tauraro kaza, shine yi kaza. To wannan a malamai shi ma sun sa shi a nau'i na shi ma irin wannan hukuncin su ɗaya da na farko, a shi ma fita ne daga milla, saboda yadda ne da cewa wani abu wanda ba Allah ba yana da tasiri ko da ba shi ya halitta ba. Yawwa. To shine suka ce wa da'awa ilmil ghaibi kufrun, domin ko da'awar ilimin gaibi, dogaro da waɗannan abubuwan a ɗora gaibi, abin da bai faru ba a ce ai kaza ne zai faru, to wannan shi ma a nau'i ne na kafirci. Allah tsare mu. A na uku, an yi ataqidaha sababan li huduthil khairi wash sharri, mutum ya ƙudurci cewa waɗannan abubuwa sababi ne na aukuwar alheri ko sharri, amma bayan aukuwar tasu, bayan wucewarsu. Ai idza waqa'a shay'un, ma'ana sai bayan kai abin ya auku, ba kafin abin ya auku ba. Yawwa, ku bambance wannan. Wancan na biyu da muka gama karantawa, kafin abin ya auku ne sai a ga tauraro ya motsa daga wuri kaza zuwa kaza, sai ce a to alama ce za a yi kaza. To wannan da'awar ilimin gaibi ne, sai shiga cikin kafirci. Wannan kuma sai abun ya auku, yau sai a duba ce a to dama ashe ko lalle tunda muka ga tauraro wuri kaza, to ashe dama alama ce ta wannan abin da ya auku yau. Kun bambance tsakanin wancan da wannan? Yawwa. Shine sai ya cewa idza waqa'a shay'un nasabahu ila an-nujumi, in wani abu ya auku sai a dangana shi zuwa ga tauraro kaza. Wala yunsabu ko wala yansibu shay'an ila an-nujumi shay'an illa ba'da wuqu'ihi, ba a danganawar sai bayan abun ya auku. Suka ce to hada shirkun asghar, wannan shirka ce karama, saboda kawai itiqadin sababiyya ce ba tare da allaka ta'asiri ba. Bambancin kenan, ma'ana an ɗauki cewa abin sababi ne, ba a yi da'awar gaibi ba, ba a ce kuma shi ya halitta ba, amma an ce la'alla sakamakonsa ne abu kaza ya faru, amma sai da abin ya auku. Mun gane bambancin insha Allah. To wannan kashin kenan na ilmu ta'athiri, ilimin ta'athiri. To amfanin wannan galibi a zaka samu malamai wasu suna rufe ƙofa kawai su ce duk ilimin ta'athiri shi ake nufi da ilimin gaba ɗayansa haramun ne ko kafirci. Nau'in gaba ɗayansa shirka ne duka ilimin ta'athiri, amma akwai shirka ƙarama, akwai shirka babba. Inda yake zama ƙarama shine wannan na uku, sai abun ya auku a duniya sai a dangana wa tauraron, to wannan shirka ce ƙarama. Amma in bai auku ba aka ce zai auku sakamakon tauraro, to wannan shirka ce babba saboda da'awar ilimin gaibi ne. In kuma aka ɗauki cewa tauraron ne ilmu tasyir, yawwa, ilimin gudanar su taurari ɗin, shi kuma sun kasa shi kashi biyu. Na farko, a kafa hujja da shi ko kafa hujja da gudanar taurari da motsinsu, tafiya daga wuri kaza zuwa kaza, alal masalihi diniya, akan abubuwa na maslahar addini. Malamai suka ce fa hadha matlubun, wannan ana neman sa, ma'ana ba shi da laifi a shar'ance, daidai ne.
Domin kawai motsin kai amfani da shi ka gane wani abu, misali kamar gano alƙibla ina take. Mun gane wannan? Misali shine suke cewa wa idza kana yu'inu ala masalih diniyatin wajiba kana ta'allumuha wajiban. Har ma suka ce idan wannan ilimin yana taimakawa akan wato wasu maslahohi na addini wanda suke wajibai ne, to shi kansa ilimin ya zama wajibi. Idan ba mu da wata hanya da za mu gane ina alƙibla take, muna cikin tafiya, sai ta hanyar tauraro kaza. Akwai wani misali muna tafiya da shi wanda ya san ilimin taurari, ya san cewa a lokaci kaza tauraro kaza in ka gan shi to alƙibla ne, ko kuma tauraro kaza da'iman a gefen arewa yake, in gabas ne alƙiblar ka, ka san dama da shi zaka nemi alƙibla. Ko idan kuma wani tauraro ne a ce da'iman a kudu yake, to idan gabas ne alƙiblar ka, kamar mu nan yan yammacin alƙibla, sai mu ɗauki cewa lalle mu yi hagu a nan alƙiblar mu take. Ina jin mun fahimci abu. To wannan ilimin shi idan ya zama zai nuna mana alƙibla ne, to neman sa ma wajibi ne, kar a zauna ba a yin sa in ba mu da wata hanya ta gane alƙibla sai wannan. Kama law arada an yastadilla bin nujumi ala jihati alqiblati, kamar da na faɗa, fan najmul fulani yakunu thuluthal layli qiblatan. Misali ana cewa akwai wani tauraro kaza mai suna kaza, in dare ya kai thuluthi, ma'ana dare ya kai thuluthi, to lallai da'iman a wuri kaza ake gane shi, shine alƙibla, shine in ka fuskance shi daidai Ka'aba yake. Ta hanyar ilimin malaman suka gano wannan. To wannan ilimin da za a gano alƙibla ba shi da laifi, bal in ma ba wata hanya da za a gane alƙibla sai shi, to wajibi ne. Da fatan mun gane wannan. Yawwa, to malamai suka ce fa hadha fihi fa'idatun azima, wannan akwai fa'ida ma babba a cikin sa. Na biyu, an yastadilla bi sayrihi ko bi sayriha ala al-masalih ad-dunyawiyya. Idan ya zama za a kafa hujja da ko ai amfani da wannan motsi ko tafiya na taurari don a gano wasu maslahohi na duniya ba na addini ba, to sai suka ce fa hadha la ba'sa bihi, wannan shi ma ba laifi. Kamar misali mutum yana so ya san hanya, Allah maɗaukaki kuma dama ya gaya mana, kamar za mu zo mu karanta wannan aya, wa huwa alladhi ja'ala lakumun nujuma litahtadu biha fi dhulumatil barri wal bahr. Allah ya sanya muku taurari domin ku shiryu da su, su nuna muku hanya, ku gane ina alƙibla ko ina ne wuri kaza, ina ne hanyar wuri kaza. Dan akwai mutane a da kafin ai hanyoyi, kafin a samu hanyar jirgin sama da hanyar motoci, hanyar jirgin ƙasa, ta yadda suke ganewa ta hanyar taurari ne. Gari kaza daidai ƙasan tauraro kaza yake, musamman a watannin bazara ko a watannin kaza, baya canzawa. In kana so ka je gari kaza, to ka bi inda ka ga tauraron nan kawai ka kintaci jeji kai ta tafiya. To wannan kun ga wannan maslaha wace iri ce? Duniyawiya ce, ta addini ce. To wannan suka ce la ba'sa bihi, ba laifi. Mun gane wannan insha Allah. To shi ma sai suka ce wa huwa nau'ani, nau'i biyu ne shi kansa irin wannan na amfani ta hanyar duniya din. Na biyu, an yustadalla biha alal jihati, ai amfani da wannan taurari da motsinsu wajen gane ɓangare ɓangare, don wani baya gane ina yamma take ina gabas take in ya rudu a cikin jeji yana tafiya. Kullum sai ya tsaya sai ya tambayi da Allah, ba wai ma zancen alƙibla ba, ina so in san ina ne arewa, ina ne kudu, ina ne yamma, ban sani ba. To idan wannan abun za a iya amfani da shi a gano wannan, to malamai suka ce shi ma ja'iz, shi ma daidai ne, ba laifi. Allah maɗauki ya gaya mana wa alamatin wa bin najmi hum yahtadun. Yawwa, kaga ya ce wa bin najmi, kuma sannan da taurari hum yahtaduna, mutane suna shiryuwa. Kaga ma kira abin shiriya. Ashe mutum ya zauna bai san hanya ba a bata yake. In ko ya nemi yadda zai san ina hanya take, to ya shiryu. To wannan Allah maɗauki ya ba mu fa'idar wannan. Na biyu daga cikin wannan na amfanin duniyan, an yustadalla biha alal fusuli, ai amfani da taurari, motsinsu, tafiyarsu da rana da makamantansu, a gane fusulis sana, yanayi na shekara, a gane lokacin damuna, lokacin bazara. An mun san waɗannan alfusulul arba'a da ake faɗa da larabci, Duk da a wasu wuraren ba sa bayyana sosai. Mutane da yawa yanzu mu a nan Afirka, musamman nan area tropic, ba mu da waɗannan. A Turai misali za ka gane akwai waɗannan guda hudun suna bayyana kuma kowa na gani. Haka ƙasashen Larabawa, mun san waɗannan ko? Yawwa. To waɗannan sanin lokacin su, kamar za a ce wannan bazara ne, wannan kharif, wannan, kamar misali dai ake faɗi na ƙasashen Turawa, akwai summer, akwai winter, akwai autumn, akwai spring. Su ne guda huɗu ko? To waɗannan guda hudun, sanin lokutan da suke, in har ta hanyar wannan ilimin za a san su, shi ma wannan to sai malamai suka tattauna. Wasu suka ce wannan makaruhi ne, wasu suka ce a babu wani karhanci. Malam Uthman ya ce sahihin magana ba wa zancen karhanci akan wannan, saboda shi ma hanya ce da za a san lokaci. Ya ce matsalar masu karhantawar, abin da sa suka karhantawa, cewa suka yi wasu mutanen suna amfani da wannan sanin fusul din a san bazara da damina, sai a ɗauka cewa taurarin su ne da tasiri wajen kawo ruwan ko ba abin. To in ba wannan ba karhanci. Da fatan mun gane. To wannan dai shine zai sa mu gane wannan babin insha Allahu kafin mu shiga cikinsa sosai da sosai. Da fatan dai mun fahimci waɗannan. Mu maimaita, mu gani ko an riƙe. Ilimin taurari nau'i biyu ne: ilmu ta'thir da ilmin mene? Tasyir. Yawwa, ilimin tasirin su a cikin halitta da kuma ilimin gudanuwarsu shine tasyir, ba taisir ba. To shi na ta'thir ya kasu kashi uku. Ko dai na farko, dangana musu su suke haifar da abin da ke faruwa a ƙasa, su taurarin, to wannan shirka ce babba, domin haɗa Allah ne da wani wajen haƙƙinsa na rububiyya. Na biyu, a amfani da su wajen ilimin gaibi, a ɗauke su sababi amma a yi da'awar gaibi na wani abu da bai faru ba a ce zai faru. A ga motsin tauraro ko fitarsa daga wani wuri zuwa wani wuri, sai a ce a to lalle wannan alama ce ta cewa baɗi za a yi kaza, ko kuma za a haifi wane, ko wani zai mutu. Wannan shi ma shirka ce babba saboda alaƙarta da ilimin gaibi. Qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah. Na uku shine amfani da motsinsu da tafiyarsu ɗin nan, ko kuma kai amfani da su waɗannan, ɗauke su sababi wajen sanin abin da ya faru, amma kuma ba a dangana musu, sai abin ya riga ya auku sai a ce eh, abu kaza da kuka ga ya faru, mutuwar wani ɗin nan da ya mutu, tauraro kaza ne, saboda a ranakunsa muke. To wannan shi kuma shirka ce karama, domin sai da abin ya auku, ba abin aka dangana wa halittar ba, sai kuma aka ce la'alla ne ko sababin kaza shine ya auku sanadi. To wannan shi kuma shirka ce wace? Karama. Wannan nau'i na ɗaya kenan, ilmu wanne? At-ta'thir. Ilmu tasyir shi kuma suka ce shi kuma ya kasu shi ma kashi nawa? Kashi biyu. Ai amfani da su taurarin misali ta ɓangaren maslahohin addini, kamar sanin alƙibla. To malamai suka ce idan ba wata hanya ma da za a san alƙibla sai ta hanyar su, to wannan wajibi ne ba. Na biyu kuma shine ai amfani da su ta hanyar duniya. To wannan shi kuma ya kasu kashi biyu. Ko dai amfani da su a san jiha-jiha, a san ina ne gabas, ina ne yamma, ina ne kudu, ina ne arewa, to wannan ba matsala, ya halatta. Ko kuma na biyu ta hanyar sanin fusul, wato yanayi yanayi, bazara, damina da makamantansu, sanyi da zafi, waɗannan lokuta a gane su. To shine wasu malamai suka ce makaruhi, amma mafi ingancin magana ba makaruhi ba ne, saboda yana taimakawa mutum ya san a wanne yanayi yake ciki. Da fatan mun gane. A nan za ka iya ƙara ilimin gane lokutan sallah, shi ma tunda yana da alaƙa da kamar na sanin alƙibla ne, za a san cewa lokaci kaza azahar ke shiga, lokaci kaza la'asar ke shiga. Shi ma wannan, in ba hanyar da za mu san lokacin sallah sai wannan, to shi ma zai iya zama wajibi. Da fatan mun gane. In ku akwai wata hanyar daban, to ba sai an yi ta hanyar taurarin ba, za a iya samu ta hanyar waɗancan. Duk da dai dama mafi yawa ko da waɗanda suke yanzu ta hanyar kwamfuta da muke gani a intanet, ta hanyar wannan ilimin suke samu. Lissafi ne ake yi, wuri kaza na wuri kaza, kuma yadda kaza abin nan rana ke tafiya, za ta zo awoyi kaza za ta yi, ko kwanaki kaza za ta yi, za ta zo wuri kaza, sannan za a sami lokacin sallah kaza zai shiga. A taƙaice dai wannan babu laifi a cikinsa. A kenan yanzu wanne ne yake da laifi a cikin waɗannan ilmomi? Wanne ne shirka ƙarama ko babba? Shine na farko, ilimin ta'asiri. Wannan ilimin tasyiri ba shi da matsala, sai idan an dangana wani abu Na ta'thiri daga wani abu da ke aukuwa. Allah sa mun fahimci abu. To sai mu karanta ayoyin da malami ya kawo mana. Yace qala Allah ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wa huwa alladhi ja'ala lakum an-nujuma litahtadu biha fi dhulumatil barri wal bahr. Allah subhanahu wa ta'ala shine ya sanya muku taurari domin ku shiryu da su fi dhulumatil barri wal bahri, a cikin duffai, duhu na sarari fili kenan da kuma na teku. Ma'ana kuna cikin teku kuna so ku gane hanya ina za ku dosa ku je gari kaza, to in kuka duba taurari ku gane tauraro kaza saman ƙasa kaza take ko saman gari kaza, sai ku bi inda yake. Ko kuma a sarari ne, wato filin saman bayan ƙasa shine ake nufi da albar. Yawwa. Wa qala ta'ala, Allah madauki kuma yana cewa wa zayyana samaa ad-dunya bi masabiha, kuma mun ƙawata saman duniya bi masabiha da fitilu. Fitilun nan malamai suka ce ana nufin taurari. Yawwa. Waja'alnaha, kuma muka sanya su waɗannan taurarin rujuman lishayatin, abin jifa ne ga shaidanu. Kaga wannan shi ma nassin alqur'ani ne, shi Allah madauki yana jifan shaidanu da waɗannan taurari din. Wa qala ta'ala, Allah madauki kuma ya ce wan nujumu musakharatun bi amri, hakanan wato taurari Allah subhanahu ta'ala ya hore su, shine musakharat, ya hore su bi amrihi, da lamarinsa, da umarninsa. Haka suke tafiya da umarnin Allah subhanahu wa ta'ala, ya sanya su horarru suna da'a ga umarninsa, su yi nan da umarninsa, su dawo nan da umarninsa. To duk waɗannan ai amfani da su. Bai kawo kuma watan daga cikin ayoyin da wa alamatin wa bin najmi hum yahtadun, duk a cikin suratul Nahl, duk dai alama ce ko dalili ne akan wannan magana. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama kuma ya ce man iqtabasa shu'batan min an-nujum faqad iqtabasa shu'batan min as-sihr zada ma zada. Duk wanda ya bincini wani yanki na ilimin nujum, to malamai suka ce nan ilimin ta'athiri ake nufi domin shine mai alaka da tsafi. Sai ce faqad iqtabasa shu'batan min as-sihri, to ya bincini, ya fuzgi, ya yafuci wani ɓangare na ilimin sihiri. Zada ma zada, yana karuwa duk lokacin da ya kara, ma'ana gwargwadon karin da kai na ilimin, gwargwadon karin sihiri da kai. Ma'ana kana ƙara ilimin wancan to kana ƙara shiga sihiri, kana ƙara ilimin tanjimi kana ƙara shiga sihiri. Shine abin da ke mai zada ma zada. Ma zada nan, ma ɗin nan muddin ne, ma'ana zada ilmuka bisihri yazidu ma zada ilmuka bin nujumi. Kun gane? Ma'ana iliminka ga sihiri yana ƙaruwa muddin dai iliminka ga tanjimi yana ƙaruwa. Ma'ana tunda dama ai kun ga kamar an sa mana ilimin nujumin shine ƙofa na magana sihiri, duk wanda ke yin sa to sihiri yake yi. Da fatan an gane. To wannan kenan. Yace wannan hadisi sahihi ne, Abu Dawud ya ruwaito shi a babin fin nujumi, hakanan al-Imam Ahmad a cikin Musnad, hakanan Ibn Majah fil Adab a babu ta'allumun nujum. Sheikh Nasiruddin Albani ya kawo wannan a cikin silsilar sahiha a lamba ta 793, yace isnadinsa jayyid ne wa rijaluhu kulluhum thiqat. Malam Nawawi da Zahabi dukkan su sun ce isnadin sahihi ne. To wannan hadisin kenan. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, annabin Allah sallallahu alaihi wasallama kuma ya ce inna ma akhafu ala ummati, kawai abin da nake tsorace wa al'ummata. Amfanin kawo wannan kawai ma'ana tunda ya ce innama, innama ku adatu hasrin ne, ma'ana abin da nake tsorace wa al'ummata shine at-tasdiq bin nujumi, gaskata ilimin taurari wanda masu shi za su yi amfani da shi su ce za a yi kaza gobe ko za a yi kaza gobe. Maganar gaskatawa ai tana zuwa ne musamman ana zancen a gaya maka wani abu da baka san shi ba, domin da ka riga ka san shi ba zancen ka gaskata kai ma. Don haka ashe wannan ɓangare na wanne ake faɗa a cikin ɓangarorin nan uku, na biyu wanda ake amfani da shi wajen sanin gaibi, a ce abu kaza zai faru sakamakon tauraro kaza. To wanda duk ya gaskata wannan ya yi abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake tsoracewa al'umma akai. Wa takdhiba bil qadar, kuma ina tsoracewa al'umma ta wato ƙaryata kaddara, ƙaryata kaddara, ma'ana mutum ya zama bai yadda da imani da kaddara ba, Bai yadda da shi ba. To wannan ma yana cikin abubuwan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ambata cewa yana tsoracewa al'ummarsa. Allah ya tsare mu. Sannan na uku ya ce wa haifal a'immati, da kuma zaluncin shugabanni. Alhaifu ma'anarsa zalunci. Yawa, to zaluncin shugabanni shi ma na cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake tsoracewa al'umma. Tsoracewa kaga ga shugabannin, saboda zaluncin za su haɗu da Ubangiji Allah maɗauki, kuma zai musu hisabi akan abin da suka aikata. Kuma sannan su kuma talakawa, menene wajibin su akan in an zalunce su? Kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga mana a hadithansa a wasu wuraren cewa ku ku nemi haƙƙin ku a wurin Ubangiji idan sun yi muku zalunci, ku roƙi Allah Maɗaukaki, ba tashin hankali da juyin mulki ba. Amma su ku bar su da Allah. Ka ko wannan ai matsala ce, ko ba haka ba? A ce a bar su da Allah, ma'ana ka roƙi Ubangiji Allah ya baka haƙƙinka da aka ƙwace maka, su kuma za su haɗu da Allah wajen wato hukunci da hisabi da za a yi. To dai wannan yana cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake tsora shi al'umma. To ya faɗi wannan hadisi, Ahmad ya ruwaito shi, haka nan At-Tabarani fi Al-Mu'jam al-Kabir. Sai dai malamai sun ce isnadinsa da'ifi ne. Malam Sheikh Nasiruddin Albani a cikin silsilarsa a da'ifa ya kawo shi da'ifi ne, amma a sahiha ya ambaci wannan ya ce da'ifi ne, amma ya kawo masa shawahid. Ko da bai inganta ba, akwai wasu masu kama da shi da suka inganta ya kawo su. Shine ake nufi da shawahid. Wanda suka karanta ilimin mustalahul hadith a cikin sun san bambanci tsakanin shawahid da kuma mutaba'at. Me bambanci? In ce wannan hadithin shahidi ne ga wannan hadithin, me ake nufi? Eh, karfafawa ne da taimakawa, amma ta ɓangaren me? In an ce ba a ma'ana ba, a isnadi ne. Eh, ba ɓangaren ingancin ba. Suna cewa hadisi, in an ce wannan hadithin shahid ne ga wannan hadithin, ana nufin an sami wani hadisin ko kuma wannan hadisin ko da ta ɓangare sun saba da alafazi amma sun dace da ma'ana, amma kuma ta wani sahabin daban ba wannan ba, to shi ake ce mashahidi. In aka samu saɓani a sahabi, misali wannan a ce hadisin Abu Huraira ne, sai a same shi bai inganta ba, sai a same shi ta hadisin Ibn Abbas ya inganta ta ma'anar su ɗaya amma lafazi daban-daban, sai a ce to wannan hadisin namu da'ifi ne amma yana da shahidi, ma'ana dai maganar mu akan wannan mawdu'in bata tashi haka ba ta da abin da zai karfafe ta ba, akwai wani hadisin a wannan babin amma ba wannan inda muke magana ba. Shi ake ce mashahidi. Mutaba'a kuma hadisin sahabi ɗaya amma kuma sai a samu wani tabi'i daban, ba tabi'in da ya ruwaito daga wannan sahabin ba, sai ya karfafi riwayar wannan tabi'in. Mana hadisi ɗaya ne duk Abu Huraira ya ruwaito, tabi'in da ya ruwaito daga Abu Huraira wanda yake layin da muke magana da shi misali sai ya zama da'ifi, amma sai mu samu wani tabi'in daban ya ruwaito shi ta Abu Hurairan da wani lafazin daban amma ma'anarsu ɗaya, sai mu ce to wannan hadisin duk da namu isnadin da'ifi ne, to amma wane ya yi mutaba'a ga wane wajen riwayarsu daga Abu Huraira. Mun gane bambanci yanzu mutaba'a da shawahid ko? To yana nan dai cikin littafin mustalahul hadisi za ku gane insha Allah. To mu ci gaba, sai ce wa qala Ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas radiyallahu ta'ala anhuma yana cewa fi qaumin yaktubuna abajad, dangane da wasu mutane da suke rubuta abajad. Mu karasa magana sai yanzu gaya mana me ake nufi da abajad. Yanzuruna fin nujumi, za su rubuta abajad kuma za su duba taurari. Me ya ce Ibn Abbas dangane da waɗannan mutane? Ya ce ma ara man fa'ala dhalika lahu inda Allahi min khalaqin, ba na ganin wanda duk ya aikata irin wannan aiki yana da wani rabo a wurin Allah subhanahu wa ta'ala, ma'ana ba na ganin yana da rabo. To za mu zo magana akan me ake nufi da ba shi da rabo. Menene abajad? Abajad ilimi ne na haruffa. Akwai haruffa da ake rubuta su ba gwargwadon yadda muka sani alifun, ba'un, ta'un, tha'un, jimun, ha'un haka. Shi ana ce masa abjad hawaz. Za ku ga a lissafin Yadda a makarantun Larabci ake rubuta ajujuwa, ana rubuta alif, sai ba, sai me, sai jim, to shine sai kuma dal, abjad, hawaz, hitti, kalimin, har zuwa ƙarshe. Haka suke guda 28. To wannan shi ake ce ma abin nan lissafin abjad hawaz. To suna amfani da shi wajen a yi talasim, irin wannan hatimi muke ce masa ko, sai a yi gida-gida, dara-dara, sai a sa harafi ɗaya nan, wannan nan, wannan nan, wannan nan. To sai a yi amfani da waɗannan kuma a duba taurari a gane ko mutum mai suna kaza, ko wanda sunansa ya fara da harafi kaza, to yana da sa'a ko ba shi da sa'a a rayuwarsa da makamancin wannan, gwargwadon kallon harafin da kuma wato abin da hatimin ya nuna a wanne abin nan, wanne tauraro aka sa a wannan wurin. Mun gane wannan? To shine Ibn Abbas yake cewa duk mai irin wannan aikin bana ganin yana da rabo a wurin Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Ma'ana kun ga shi ma ilimin taurari ne, amma ana amfani da haruffa. To shi ma wannan malamai sun kasa shi kashi biyu. Wannan ilimin abjad hawas ɗin akwai wanda ya halatta a ciki, akwai wanda ya haramta. Wanda ya halatta shine wanda ake amfani da shi na hisabul jummal. Hisabul jummal shine wanda Yahuda suke amfani da shi. Na taɓa ambata mana cewa Yahudawa ba su da Arkam a rubutunsu. Mun san Arkam, nambobi, wannan figures ba su da shi. Amma waɗannan harufan abjad hawas ɗin shi suke amfani da shi. Alif shine 1, shine ɗaya, ba shine biyu. To haka suke lissafawa har zuwa ƙarshe. Ko littafansu ka samu, in za ka karanta shafi shafi sai ka iya wannan abun nan ɗin kafin ka gane harafin farko. Shafin farko haka za a ga alifin, shafi na biyu ba'u, na gaba jim, dal. To kowanne kuma da ma'anarsa. Mun fahimci waɗannan? To su suna su ma a tsarinsu a gun Yahudawa da yake suna amfani da wannan hisabul jummal ɗin, amma ba nasu muke faɗa cewa ya halatta ba, illa ta ɓangaren kawai amfani da lissafin, wato amfani da waɗannan haruffa a fidda tarihi. Misali, Malam Uthaymin ya yi amfani da wani waƙe na Malam Abdulrahman Sa'idi da yake ba da labarin wani masallaci tsoho da aka gina a garinsu, cewa an gina shi ne a shekara ta 1362. To sai a waƙe ne sai ya faɗi, sai yake cewa wannan rana da aka gina wannan masallaci ita ce ranar ighfir lana. Lafazin ighfir lana, in kai amfani da wannan harufan abjad hawas, za su baka 1362. Idan kana so ka ba wa wani labarin tarihin wani abu ko shekarun wani abu ba tare da ka faɗa da raƙami ba, to za ka iya faɗin shi da wancan. Shi kuma in ya san abun zai karanta, sai fassara zuwa waɗannan numbers kamar zaurance. Mun gane wannan? To in iya wannan ne ba tare da sa masa wata alaƙa ba, to ba shi da matsala. Da fatan mun gane wannan. Eh, lissafi ne kawai, shine hisabul jummal. Eh, yau zaurancen kenan. Na biyu wanda yake haramun ne shine kitabatu abajad kitabatan marbutatan bisairin nujumi. A rubuta waɗannan haruffa a haɗa su da tafiyar taurari, a ce in kaza da faru ko motsin abin nan tauraro kaza yana wuri kaza, to a haɗa shi da harafi kaza, sai kuma a fidda wani sakamako a yi da'awar gaibi. To in wannan ne zai ɗauke mu zuwa ga wancan na ilimin taurari wanda yake kashi na biyun nan ko mai magana akan ilimin gaibi. Da fatan mun gane wannan. To a wannan din shine wanda Yahudawa suka ƙware wajen amfani da shi. Ban san na taɓa baku labarin daga cikin abin da suke ambatawa, suna cewa wai Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam da kafin wani lokaci sunansa Abram. Ko yanzu idan ka ɗauki Bible da ke hannun abin nan, Bible dai nasu na Kiristoci da Yahudu, ka duba Old Testament, a farko-farkon magana akan Annabi Ibrahim, farkon tarihi, Abram ake cewa, ba Abraham ba, Abram. Naka suke cewa ana rubuta shi ne da alifun, Da ba'un da ra da kuma mim, Abram. Mun fahimci wannan? Daga baya wani lokaci sai Allah ya canza masa suna, sai ƙara ha a sunansa, sai zama Ibrahim ko Abraham. Saboda su ba ya'unta irin tamu ta madda, kawai harufan ne guda biyar. Da harufa huɗu ne, alifun da ba'un da ra'un da mimu, sai aka ƙara masa ha'un. To shine sai wannan ɗin wai da aka yi, sai da Yahuda suka haɗa shi da wannan ilimin, suka fitar da wani abu, suke cewa da can lokacin da yake Abram, wai lissafin haruffan da alifun da ba'un da ra'un da mimun ko in an hada, suna cewa alifun ɗaya kenan, ba'un kuma biyu, a ra'un kuma 200 ce, ra'un 200 ce a lissafinsu. A sannan sai mimun ko mimun kuma 40 ce. Suka ce to idan ka hada da ɗaya da biyu da 240, ka samu 243, 243. To sai suka ce Annabi Ibrahim da kafin sunansa ya koma Ibrahim yana Abram ɗin nan, to wai yana da iko akan gaɓuɓɓansa guda 243, baya saɓan Allah da su. Saboda sun ce ƙasusuwan jikin mutum, mafasil ɗinsa 200 ne da 48. Ina jin likitoci ma sun yadda da wannan ko me suke cewa wannan ɓangare, ko ƙasusuwan ne ko mahaɗoɗi yau, joints ko makamancin wannan, 248 ne. To sai suka ce Annabi Ibrahim lokacin da yake Abram yana iya tahakkumi, ma'ana yana da iko akan hana kansa saɓan Allah da gaɓuɓuwa 243 ne kawai. Sai da aka mai da shi Abraham ko Ibrahim, aka ƙara ha'un, ha'un ɗin nan kuma biyar ce. Kaga 243 ka ƙara biyar, to ka cika 248. Da haka a lokacin ya zama duk gaɓuɓɓansa baya saɓan Allah da su. Daga nan suka kafa hujja cewa Ibrahim ma'asumi ne. To Allah kyauta. To wannan kun ga zurfafawa ne a wannan gefen na wannan irin ilimin, har a kai ga wannan a gane cewa wane ma'asumi ne ko zai zama kaza ko zai zama kaza sakamakon waɗannan lissafi ɗin. Da fatan mun gane. To wannan da yana cikin wanda yake bai halatta ba. To ina ga wannan ya ishe mu haka ta wannan gefen. Mu koma littafin. Yace wa qala Qatada, Qatada Ibnu Da'ama As-Sadusi rahimahullahu ta'ala yana cewa khalaqa Allahu hadhihi an-nujuma, Allah maɗaukaki ya halicci waɗannan. Ko da kafin mu je kan maganar Qatada, akwai magana a nan, ta'liqin da ke hannuna yana da muhimmanci mu karanta ta. Yana cewa a maganar abajad, yana cewa ibara an ahrufin tuktabu dhimna murabba'atin takunu rumuzan li raqmin muayyan. Yace abin da ake nufi da abajad, wato harufa ne da ake rubuta su a cikin yan gida-gida, square square, shine wanda muka faɗa ake ce masa hatimi da Hausa ko? Yawwa, takunu rumuzan, wanda ake sanya su alama ce li raqmin muayyan, ga wata lamba ta musamman. Yawwa, yaz'umul munajjimuna, masu ilimin taurari suna riya annahu yahsulu biwasitatihi kashful maqadir al mukhabba'a, cewa idan mutum yana amfani da wannan to za a buɗe masa, za a yaye masa kaddara da aka rubuta ɓoyayya. Mana Allah maɗauki ya rubuta abubuwa, ya kaddara cewa a cikin mu nan wane zai zama kaza, wane zai zama kaza, wane zai zama kaza ko? Suka ce idan mutum na amfani da wannan to wai ana yaye masa waɗannan abubuwan da aka rubuta na kaddara. Ma'ana Lauhil Mahfuz, ai mun san Lauhil Mahfuz, anan Allah maɗauki rubuta abubuwa. Yawwa, to idan mutum ya yi amfani da wannan, su masu ilimin taurari suna gano wai a buɗe musu wato Lauhil Mahfuz su gano abin da zai samu wane ko abin da zai samu ƙasa kaza ko gari kaza. Shi da al-mukhabba'a, wanda aka ɓoye, bitilkal aflaki, ta hanyar wannan wato waɗannan taurari da motsinsu. Wa ya'taqiduna anna laha ta'thiran ala al-hawadith al-ardiyya, kuma suna ƙudurta cewa waɗannan taurari suna da tasiri akan abin da ke faruwa a nan bayan ƙasa. Wa min dhalika aidan ma yusammunahu bi ilmi qira'ati al-kaf. Daga cikin wani akwai abin da suke kira ilimin sanin tafin hannu. Mutum a duba tafin hannu a gane wani abu, a ce wannan alama ce ta kaza, alama ce zai arziki arziki ba ko waye, irin waɗannan abubuwa.
Qira'atul akuf. Indiya da ai tsohon abu ne, duk tsofin civilizations ɗin nan suna da wannan ilimin. Yanzu akwai lokacin da nake rubutun wannan ɓangaren a cikin rubutuna dangane da aqida ko addinin Yahudawa, imaninsu da sihiri. Na sami a ƙasar Morocco, Yahudawan Morocco suna da wata laya da suke yi, zanen hannu ake yi, hannun kuma da sunan Fatima a jiki. Shi har suke a cikin abin Jewish Encyclopedia suka kawo, har mai magana ke cewa asalin wannan wacce Fatima ake nufi, suka ce Fatima irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda a Maghrib ne, ƙasar musulmi ne, sai ake musu irin wannan. A lokacin Yahudawan suna ɓoye abubuwan su, sai su yi amfani da wannan su yaudari musulmi, sai su rubuta musu layoyi masu irin wannan sunan, ga zanen hannu ne sosai da kuma sunan an rubuta da Larabci Fatima, ana naɗewa ana ba wa mutane. To wani abin duk ya shahara, suna waɗannan abubuwa. To shine sai ke cewa qira'atul akuffi wa qira'atul finjani, da karatun kofi, samu kofi a sa ko ruwa a ciki yawa, ko a sa ganyen ti, sai a leƙa sai a karanta maka wani abu. To waɗannan wasu maka iya cewa duk tsofin abubuwa ne. A yanzu wannan harkar ta tsafi da ilimin abin duk ya tatsawara, ya shiga da kwamfuta ma wani za a yi da abubuwa da yawa dai za a yi maka dabaru da su dabaru. Da haka kowanne ne dai in dai yana da alaka da sanin wannan maganar gaibi, to ya shiga cikin abin da ke haramun kuma zai kai ga kafirci. Da kuma wanda ake magana ya ce wal khatt bir ramli, da wanda ake da zanen wato rairayi, zanen ƙasa, a zanen nan, a zanen nan, a duba sai a ce an fidda kaza, an haɗa kaza da kaza, to wane zai mutu bai kaza ba, wane kuma zai yi kaza, wane zai kuɗi na eh, wane zai auri wance, ko a haɗa su zuciyar wannan ta haɗu, ko misali akwai wanda suke cewa da wane da wancan ana so a raba su, sai a ce in dai suka taɓa haɗuwa a soro ɗaya ma, to ɗaya zai mutu. Kaga ba zancen ɗaki ɗaya, balantana a yi aure. To Allah maɗauke sauƙi. Wato waɗannan abubuwan suna nan da zurfin su, masu wannan ilimin sun rubuta littafai, ilimi ne koyansa ake yi. Ku ga mai da Allah maɗauke ya gaya mana cewa yu'allimuna nasa sihir, ashe sihiri ilimi ne, koyansa ake yi, kuma koyan shi kansa kafirci ne. Allah maɗauki ya tsare mu, Allah ya tabbatar mana tauhidin mu. To mu karanta wannan magana ta Qatada. Yace wa qala Qatada rahimahullah: khalaqa Allahu hadhihi an-nujuma li thalathin. Allah ya halicci waɗannan taurari ga domin abubuwa guda uku. Zinatan lis-sama'i, dan ai wa sama ado. Ne yanzu ka duba saman nan in ka fita lokacin da za a ce ba damuna ba ne, ka ɗaga kanka, ka abin sha'awa, za ka yi sha'awar cewa ga saman nan ba a banta kawai duhu haka ba, ga taurari ko ina. Wannan zinar kuma ba wanda zai iya maka wannan. Ana cewa ba haka zai ga ba shi da kyau. Allah subhanahu ta'ala kenan yayi wannan zinatan lis-sama'i wa rujuman lishayatin, kuma domin a riƙa amfani da su ana harbi, shine rujuman ga lishayatin, ga aljanu ana harbin su, wa alamatin yuhtada biha, da kuma alamomi. Su taurarin ana amfani da su don su zama alamomi don a shiryu da su. Shirya ba ana nufin shiryar addini ba, shiryar hanya, ko hanya ko alƙibla. Karka ce za ka kalli tauraro kaza sai ka shirya ka zama akan hanya ta kirki. A'a, shirya wannan a cikin Qur'ani take ake gane ta. Sai ce faman ta'awwala fiha ghaira zalika, in ji Katada, duk wanda ya yi ta'awilin waɗannan abubuwa, taurarin nan, ba da wannan manufofin guda uku ba, faqad akhta'a hazzahu, to ya kuskure wa rabansa. Wannan ba ana yin wannan harkar ilimin dan a gano rabo ba ne, mutum ya gane rabansa, zai yi kaza ko ba zai kaza ba, zai auri wance ko ba zai aura ba. To duk wanda ya tawilin wannan taurarin ba da wannan ma'anonin guda uku ba, me da me? Ado ga sama, wannan kuma ba hannunmu a ciki, Allah ne ke aikinsa. Hakanan kuma rujuman lishayaɗin, shi ma duk aikin Allah ne, ba ruwanmu a ciki. Alamatin yu'tada biha, to a wannan shine kawai. Don haka alamu mu aikin da za mu kawai da taurarin nan su shiryar da mu wajen gane hanyar da za mu tafi a nan duniya. Ga hanya ba ta addini ba fa, yawa hanyar bayan ƙasa, in za ka yi tafiya ina gari kaza yake, ta ina za ka je, hanyar kaza, ko a cikin teku, yawa ko lokaci, mu gane lokacin sallah yayi, lokacin sallah kaza ya shiga, lokacin sallah kaza ya fita. Da fatan mun fahimta. To ashe wannan na ukun shi kaɗai muke da alaka da shi. Duk wanda ya ta'awilin wasu abubuwa ba wannan ba, to ya kuskurewa hazzinsa, wa adaa nasibahu, ya tozartar da rabon nasa. Da hazzi da nasibi duk ma'anarsu ɗaya.
Yawwa, wata kallafa ma la ilma lahu bihi, kuma ya ɗora wa kansa, ya hauhawi abin da ba shi da iliminsa, ya ɗora ma kansa. Allah maɗauki ya sauwaƙe. Wannan al-Imam al-Bukhari ya ambace shi ta'liqan fi bad'il khalqi. Al-Imam al-Bukhari yana da hanyoyi da yawa wajen kawo hadisai, daga cikin su ya kawo hadisi musnadan ko mu'allaqan. Menene ma'ana mu'allaqan? Hadisi a Bukhari yana da hadisai mu'allaqai da yawa. Yace abin nan qala ibn Abbas, ba tare da wato suna cewa hadisi mu'allaqi shine hadisin da aka shafe farkon isnadinsa ta ɓangaren shi mai littafin. Misali ya ce qala ibn Abbas, Ibn Abbas ya ce kaza. Kaga dai Bukhari bai haɗu da Ibn Abbas ba, da haka dole sai dai ya ce mana haddathana wani, sai faɗi malaminsa da shi ya haɗu da shi. Qala haddathana wani, har a tafi a tafi har a je gun Ibn Abbas. To wannan shi ake ce ma Musnad, a haɗe tare da isnadinsa wanda ake yana da salsalarsa. Yawwa, idan ko ya ce qala ibn Abbas kawai ba tare da ya faɗa ba, to sai a ce masa wannan mu'allaq ne. Mun gane wannan? Amma saboda Bukhari Bukhari ne, duk inda ya faɗi waɗannan galibi za a ga cewa ingantattu ne. Shi yasa Malam Ibn Hajar al-Asqalani ya yi littafi mujalladi 5, sunansa Taghliqut Ta'liq, rufe ta'liqi. Sai da ya bi duk inda Bukhari ya ce qala wane ɗin nan, bai faɗi isnadin ba, sai da ya je nemo masa isnadi cewa inda ya faɗa nan ga inda ya faɗa isnadin daga wane ne, daga wane, daga wane, daga wane. Yawa, to wannan shi ake ce ma mu'allaqan. To al-Imam al-Bukhari ya faɗi wannan mu'allaqan, wato ba tare da isnadi ba, ya dai ce Qatada ya ce kaza. Wa qala al-Hafiz Ibn Hajar fi al-Fath wa wasalahu Abd ibn Humayd. To kaga irin wannan aikin da Ibn Hajar din yake a cikin Fathul Bari ma ya faɗa cewa Abd ibn Humayd ya kawo wannan a magana da sanadinta, shine wasalahu, ya faɗa min tariqi Shayban anhu. To wannan kenan. Na faɗi abin da na so mana bayani na ƙyale shi. Me ma'anar ma ara man fa'ala dhalika lahu inda Allah min khalaqin da Ibn Abbas ya faɗi a wancan da muka gama karantawa? Ba ya ce duk mutumin da yake amfani da haruffan abajadin yana kallon taurari, yana dubin taurari, yana ilimin taurari dan yayi wani abu, ya ce ba na ganin yana da wani rabo a gun Allah. To malamai sun tattauna me ake nufi da ma lahu fil akhirati min khalaq. A cikin littafin tafsiri da masu yi wannan bayani, har suka ce ana hujja da wannan khalaqin nan tunda an ce ba shi da rabo, in an fassara shi da abin da ya zo a Qur'ani cewa malahu fil akhirati, wanda duk yake sihiri to a lahira ba shi da rabo a wurin Allah. Malamai suka ce ai ko babu mutumin da ba shi da rabo a wurin Allah banda kafiri. Don haka abin da ake nufi kafirci, musamman tunda aka ce fil akhirati, da a nan duniya ne ba shi da rabo, ka ce yayi hasarar abin da yake nema, a ba a haddahu ɗin nan da makamantan wannan, kamar da kata da ya faɗa. Amma in an ce a lahira ne ba shi da rabo a gun Allah subhanahu ta'ala, to ma'ana kafirci ne, domin ku babu mutumin da ba shi da rabo a gun Allah. Duk laifin mutum insha Allah yana da rabo muddin yana da imani, domin kuwa a ƙarshen lamari za a gafarta masa ko a azabtar da shi, sai kuma a dawo da shi aljanna saboda imaninsa. Ashe in ka ji an ce ba shi da rabo a lahira, to kwata-kwata imanin ma kenan babu, kafirci ne. Mun gane wannan fiƙihun? To Allah maɗauki ya sa mu dace, Allah ƙara mana ilimi mai amfani. Nan dole mu tsaya saboda lokacin yayi. Wannan kuma sabuwar magana ce mai wata aljidda tana da alaka da maganar nujum din, amma lokacin ba zai isa mu ɗauko ta ba. Za mu bata insha Allah zuwa darasi na gaba.
Aji suke cewa kamar idan wata ya cika zagayensa kamar 13, 14, 15, Cewa teku tana hauka.
Na'am. Na'am. 15. A'a, shi wannan menene alakarsa daga shi watan ne? Idan misali istidlali ne, abubuwa suna faruwa, misali za a iya cewa akwai wani tauraro da in dai lokacin zafi ne ƙarfe kaza ko sulusin dare za ka gan shi a gu kaza. In irin wannan ne ba shi da matsala. Amma in ana cewa watan ne daga cikarsa ce take jawowa tekun ta cika, to shi ne yake fadawa cikin gefen na kafirci. Amma in wannan ne alama ce kawai.
Kamar yana da wani effect.
Ai inda in an ɗora masa effect to ya shiga matsala. Yawwa, eh, Amma idan istidlali ne da cewa lokacinsa ne ake yin kaza, yanzu misali al-ayyamul bid da ake kiransu al-ayyamul bid, me yasa ake kiransu al-ayyamul bid, fararen darare masu haske?
Eh, lokacin sa ne. Haske.
Saboda a wannan kwanaki uku, la'alla wanda bai sani bai duba, da 13 ga wata na kowanne wata na sama fa, da 13 ga wata, da 14 ga wata, da 15 ga wata, taura abin nan wata, hasken wata yana nan tun daga magariba har asuba. Babu lokacin da sai an jira wata ya fito, haskensa tun daga magariba yana nan har asuba, mai sallar asuba kuma yana nan. To shi yasa ake kiransu ayyamul bid. To idan wannan abun ne, kaga ai mun abu ne da muka san shi a ƙasa, muka yi istidlal, muka kafa dalili da shi akan cewa abu kaza. Yau don haka idan aka ce teku na cika, in an ce watan ne cikarsa kammale shi ke haifar da teku ta cika, to an ba shi tasiri.
Ko haskensa.
Yawwa, ko a ce haskensa ne yake jawowa. Amma idan dacewa aka samu cewa Allah subhanahu wa ta'ala daidai saboda ko sanyinsa, cikar tasa ta sa sanyi, Allah maɗauki ya sa wannan abun yake aukuwa, in Allah aka danganawa wannan ba matsala. Yawwa, don su masu ilimin taurari akwai littafai da dama da aka rubuta.
Kamar za su ce kada ka yi tafiya saboda saboda haukan teku.
Yawwa, haukan teku, wannan ba daidai ba ne. Duk abin da zai sa a ce maka ka yi abu kaza ko ka bar shi saboda wani abu irin wannan, to an shiga cikin waɗancan atiyara. Za mu zo babin tsiyara, camfi. Shi yasa yana cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk abin da zai sa ka yi abu saboda ka fito ko za ka yi tafiya sai ka ga wani abu sai ka fasa, ko ka ga wani abu sai ka ci gaba, ka ce ka ga akwai sa'a, to ne shi ake ce ma tsiyara, shine camfi, kuma haramun ne, shirka ce karama. Allah mu ɗauke su.
Idan sun lanƙaya da ko da yaushe haka yake faruwa. Ko da yaushe
Idan yana cikin camfi, sai idan an tabbatar abin ba shi da alaka da wannan, ba a dangana wa watan ba.
ko da yaushe.
Kawai zancen mu shine mu ilmantar da mutane kar su dangana watan ne yake sa haka. Amma a koyaushe Allah ya saba tsarinsa ne baya canzawa, in dai an ga kaza to kaza tana faruwa. To wannan ba da labarin halittar Allah ne. Yawwa, in rana tana zafi ana ganin abubuwa. Haka lokacin da tauraro kaza, kamar da ke ba da wancan misali, ƙarfe 3 kaza ko ƙarfe kaza na dare ko thuluthin dare, tauraro kaza yana gu kaza da'iman baya canzawa. Don haka sai mu amfani da wannan akan cewa ga inda za mu dosa, ko kuma tauraro kaza yana kan saitin alƙibla. Wannan kaga shi ma ba mu dangana wa tauraron wani tasiri ba, kuma ba zai sa mu ce za mu yi kaza ko kuma ba za mu yi ba. In muka shiga wannan babin to an shiga babin camfi. Yawwa, yawwa, alhamdulillah.
Ko a cikin wannan mai ma ba wani laifi ba ne idan ka yi dan ka san hukuncin Allah.
Na'am. Yawwa, in dan a san hukuncin Allah ne dama akan irin waɗannan ba matsala ba ne, kasancewa abu kaza yana faruwa in an yi kaza, abu kaza yana faruwa ina kaza. Amma kar a ce wannan abun ko tauraron shine mai tasiri akan abu kaza. Yawwa, zai jawo sanyi, zai jawo zafi, zai sa wane zai mutu, wane ba zai mutu ba, wane zai arziki. A'a, wannan an shiga haƙƙin Allah subhanahu wa ta'ala. Sai mu saurara a nan. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ƙara mana ilimi mai amfani, ya tabbatar da mu akan hanyar daidai, hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik.